Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya 'yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau ma in Allah ya so yarda zan yi mana bidiyo ne akan TikTok. Bidiyon kuma namu na yau insha Allahu za mu yi shi ne akan yadda za ka ɓoye waɗanda ka yi following ɗinsu ko kuma suka yi followers ɗinka. Sau da dama za ka shiga cikin TikTok, ka shiga cikin profile na wani a cikin TikTok, amma kuma sai ka ga gabaki ɗaya following waɗanda ya yi following ɗinsa, ka ga babu komai gurin ko a rufe. Sai ka riƙa tunanin shin wai shi wannan babu wanda yake yin following ko dai a yi followers ɗinsa? A'a, to abun ba haka ba ne ba. Yana shiga ne wannan guri da nake so in nuna domin ya kulle, domin ya rufe gurin yadda babu wanda zai ga following ɗin waɗanda ya yi following sai dai shi kaɗai. Haka kuma yakan rufe kuma waɗanda suka yi followers ɗinsa babu wanda zai gani sai dai shi. In ya so kuma ya bar su a haka. To idan har kai ma kana so ka ɓoye waɗanda ka yi following a cikin TikTok ɗinka, to ka biyo ni cikin wannan bidiyon don ganin yadda za ka ɓoye duk waɗanda ka yi following a cikin TikTok ɗinka, yadda ba wani wanda ya isa ya gansu su face kai, sai kai kaɗai. To da farko dai za ka shiga cikin menu ɗinka ka buɗo shi kamar haka. Sai ka shiga ka lalubo application ɗin naka na TikTok. Bayan ka lalubo application ɗin naka na TikTok, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To yana buɗe ma fuska kamar haka. Yana buɗe ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga nan ƙarshen ƙasa wajen gashi nan ɓangaren hannun damanka, za ka ga profile ɗinka da hoton mutum gashi nan da hoton mai alamar kai, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To kana taɓa shi ka shigo kamar haka, za ka ga wasu zaɓu. Idan ka duba daga sama ɓangaren hannun damanka kuma za ka ga wasu zanuka guda uku. Wata wayar kuma za ka ga ɗigo-ɗigo ne guda uku, to sai ka taɓa su ka shiga kamar haka. To bayan ka taɓa su za su buɗo ma zaɓuɓɓuka kamar haka, ga su nan guda uku. To sai ka zaɓi wannan zaɓin na ƙarshen ƙasa, shine setting and privacy, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Bayan ya buɗo ma fuskarsa kamar haka, zai sake baka wasu zaɓuɓɓuka ga su nan. To sai ka zaɓi zaɓi ɗin nan na biyu, shine privacy, ka shiga kamar haka. To bayan ya buɗo ma privacy ɗin, bayan ya buɗo ma fuskarsa kamar haka, sai ka yi ƙasa. Ka ja ka tafi ƙasa. Idan ka ja ka tafi ƙasa, daga nan za ka ga an sa following list. Ma'ana adadin mutane, list ɗin mutanen da ka yi following a cikin TikTok ɗinka. To sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To kana shigowa kamar haka, gashi nan following list. Ma'ana waɗanda ka list ɗin adadin mutanen da ka yi following. Aka ce who can see your following list, wa kai da wa da wa kake so su ga waɗannan mutanen da ka yi following a cikin TikTok. Na farko sai aka ce everyone, kana son kowa da kowa a cikin TikTok ya riƙa ganin mutanen da ka yi following a cikin TikTok ɗinka. Idan har kana son kowa da kowa ya riƙa ganin adadin mutanen da ka yi following a cikin TikTok ɗinka, to sai ka taɓa wannan na farkon gashi nan everyone, sai ka taɓa shi kamar haka. To yana yin, idan ka duba ɓangaren hannun daman nan naka, za ka ga wannan jan ya komo kansa. To shi kenan ka mai da shi wannan tsarin. Idan kuma ba ka son kowa da kowa ya riƙa ganin waɗanda ka yi following a cikin TikTok, to sai ka taɓa only you. Only you, wato kai kaɗai ne kawai za ka riƙa ganin adadin mutanen ko kuma mutanen da ka yi following a cikin TikTok. To sai ka taɓa shi kamar haka, za ka ga wannan jan ya dawo kan wannan only you ɗin, kana taɓawa kamar haka.
To shi kenan ka mai da shi ka babu wanda ya isa ya ga following ɗinka, mutanen da kai following a cikin TikTok ɗinka. Idan ko ka bar shi a na farko, to kowa da kowa zai iya ganin mutanen da kai following a cikin TikTok ɗinka. To wannan shine yadda ake rufe ko kuma a ɓoye following ɗinka a waɗanda ka yi following a cikin TikTok ba tare da wani ɓata lokaci ba. Dan Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, dan Allah kar ku manta ku danna mana subscribe. Idan kuma dama kuna cikin channel ɗin tamu, to dan Allah ku daure ku danna mana like, domin danna like ɗin naku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen sake yi muku wasu bidiyoyin ba tare da ɓata lokaci ba. Ku biyo mu kuma a bidiyo na gaba insha Allahu, shi kuma za mu yi magana ne a kan viewers da shauran abubuwa kamar like videos. Shi ma za mu yi magana a kan shin dawa dawa kake so su riƙa yin liking ɗin bidiyon ka, su waye ba ka so su yi liking na bidiyon ka, da shauran gurare daban-daban a cikin TikTok insha Allah. Duk ku kasance da mu a cikin wannan tasha tamu ta Injiniya Ɗanjuma TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.